بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na tsangayar tauhidi ta Afirka, wanda alhamdulillahi lokaci zuwa lokaci muna haɗuwa da 'yan uwa ɗalibai a cikin wannan tsangaya tamu ta tauhidi, tsangaya ta aƙida, tsangaya da muke tattauna al'amuran da ke ɗaura imani su tsaida shi ya tsayu tsayuwa irin ta mai daka, a samu ya zamo mumini ya tsaya da imanin shi irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke son a da shi, a sallama mashi a cikin komai. Satin da ya gabata mun tattauna samaratul iman bil qadari wal qada, sannan kuma malam ya kawo wani nishaɗi cewa yana da kyau mu lura da irin yadda manya suke ɗaukan munanan ƙaddarori da kuma yadda suke mu'amalanta su, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kuranye musu damuwar da ta zo musu. Ya ba da wata gajeruwar kissa ta Annabi Yunus alaihi salatu wasalam na irin abin da ya same shi na mummunar ƙaddara aiken da aka yi masa wajen waɗansu mutane, gaba ɗaya ba su karɓi imani ba, ya yi fushi ya tafi ya bar su. Ashe fushin nasa kuskure ne. Sannan kuma a bisa wannan tsari Allah ya jarabce shi da aka yi ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa kansa, ya je faɗa ruwa, kuma kifi ya haɗiye shi. Bayan haɗewar da kifi ya yi masa, wahala ta yi wahala. Daga nan sai ya yi nadama abin da ya kuma yi tuntuno cewa duk yadda aka yi irin wannan musiba, laifin shi ne, wannan ƙaddara mummuna laifin shi ne, akwai abin da ya wa Allah. Don haka ya zo ya yi itirafi, ya faɗi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, ya yi tauhidi, ya yi tasbihi, ya yi ikirari da zunubi. Allah ta'ala ya gafarta masa abin da ya aikata. Ya ce fastajabna lahu, kuma na amsa addu'a shi, wa najjaynahu min al-gam, na kuɓutar da shi daga wannan bakin ciki. Wa kadhalika nunjil mu'minin, haka kuma kowane mumini muke kuɓutar da shi in yayi abin da yake wato a cancanta ce a cikin mummunar ƙaddarar ta same shi. Da haka yan uwa masu albarka, kun ga daidai wannan gaba ya kamata mu lura. Mu fa a cikin wannan ƙasar, ko da ke darasi muke na aƙida, irin darasi na aji, amma ya kamata mu lura cewa muna cikin wani mummunan hali a ƙasar nan. Don haka mutane masu kaifin hankali sun san cewa babu abin da ya jawo mana musibar nan ko shiga mu mummunan hali sai irin miyagun ayyukan da muke aikatawa. Wancan mutane na mutanen Annabi Yunusa, daga cikin darasin da ke akwai ciki da ya kamata mu ɗauka, gaba ɗaya cewa suka yi akwai mai laifi a cikinmu. Suka tuhumi kansu da kansu cewa cikinmu ne. Aka zo ƙuri'a ta faɗa ma Annabi Yunus, shi ma da kanshi ya tabbatar da cewa ya saba ma Allah. To da aka yi ma Allah abin da yake so, aka yi masa kirari, aka yi mai tasbihi, aka yi masa ikirari cewa an yi ba daidai ba kuma an zalunci kai, Allah ya ce sai na amsa addu'ar. Don haka ya kamata yanzu mu dawo muna tunanin cewa mu fa abin da ya faru mu ne, laifinmu ne. Mu daina ganin cewa wane ne ya yi ko wane ne ya yi ko wane ne. A'a, mu ne. Kowane mai caji kanshi, kowane mai tuhumci kanshi, kowane mai abin da Annabi Yunus ya yi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mu koma ga Allah da istighfari, Allah subhanahu wataala zai kuranye mana. Daga cikin irin abin da ya kamata mu ƙara lura sosai wanda ya shahi maganan ƙaddara mummuna da kuma kayan gyaranta da yadda ake alkinta ta, shine akwai kalmomi irin na tauhidi. Abin da ya kamata da zaran mutum ya shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi ta dalilin wani abu na asha, wani makaruhi ya zagaye shi, to ya yi sauri ya kima Allah kirari da tauhidi, kamar yadda annabin Allah Yunus ya yi, la ilaha illa anta, da wannan ya fara. To shi ma malamai sun faɗa cewa yi ma Allah kirari da tauhidi yana wato sa Allah ya yi saurin yadda.
Ya yi saurin gafara, ya yi saurin sauka daga hushin shi akan abin da bawa ya masa. Da kuma an yi tauhidin, to sai a yi tasbihi kuma, sai ce subhanak, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka. Martaba ta biyu kenan. Martaba ta uku, inni kuntu minaz zalimina. Bawa ya kaskantar da kanshi, bawa ya yarbar da kanshi ƙasa, ya kuma nemi agajin Allah subhanahu wa ta'ala cewa wannan abin ba ƙwararsa aka yi ba, ba zaluntarsa aka yi ba, a'a, shi ya ja ma kanshi abin da kanshi, shine a zalumin kanshi da kanshi, shine abin da ba daidai ba. Don ma ana afuwa ga wasu abubuwa, wa ya afu an kathirin, don ma Allah na afuwa ga abubuwa da yawa. Da haka wannan kalmar da annabin Allah ya amfani da ita, inni kuntu mina zalimina, lallai ni, kaga wannan abu wato harfu taukid ne asagil, inni, lallai ni, kuntu mina zalimina, ni ne na zame na kasance dama can daga cikin azalumai. Allah, ba wanda ya jama kanshi abin nan sai ni da kaina na jama kaina. Wannan abun yana magana al-itirafu bi dhanb, mutum ya itirafi cewa lallai haƙiƙa yayi ba daidai ba. To idan an samu wannan sun haɗu, to daga nan sai gafara Allah ta biyo, daga nan sai warwarewa matsaloli su biyo, daga nan kuma sai wani irin shiri tsakanin bawa da Allah ya zo ya maye. Yadda ka san tsakanin mutane in an yi saɓani, wane kaman ba daidai ba, ban ji daɗi ba, wane to ka yi haƙuri don Allah ka yafe mani, to na yafe. Sai ka ga dangantakar wane da wane ta dawo ta ma fi kamin su yi saɓanin daɗi. Shine Allah ya ce fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu fa mata'nahum ila hin fastaftihim al rabbikal banatu lahumul banun. Yace to wannan kalma sai ta zama sai muka shirya da bawana, sai na aike shi zuwa ga mutane su wato zuwa 100,000 ko sun haura ma haka, kuma gaba ɗaya suka yi imani, kuma na jiyar da su daɗi. An ce ba wani annabi da aka taɓa aika ma, aka taɓa aiken shi ga wata al'umma dukkan ta ta yi imani sai annabi Yunus. Gaba ɗayan al'umma ba a samu kafiri ba, al'umma ta biyu. Bayan an yi wancan shiri tsakanin shi da mahalicci, an daidaita komai ya yi daɗi, Allah ce na da kai na yafe maka, fito ka tafi. Sai kuma ya aike shi ga wata al'umma, sai suka yi imani duka, kuma sai aka je da su daɗi, aka ni'imtar da su. An ce wato mutanen annabi Yunus sun ɗauki shekaru gwammai suna jin daɗi da ruwan sama mai yalwa da itatuwa masu ‘ya'ya da komai da kwanciyar hankali da natsuwa, suka zauna cikin ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala. Duka sakamakon wancan tauhidi da wancan tasbihi da wancan itirafi da akan zunubi da kuma gafara da Allah subhanahu wa ta'ala yi. To wannan nishaɗi yayi kyau ƙwarai, yayi daɗi. Allah gafarta malam, mun gode, Allah ya saka alkhairi. Lalle muna cikin wani yanayi da ya kamata a ce mun ɗauki irin wannan darasi mai kyau. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. To yanzu kuma za mu shiga wato a babi na huɗu. Babi na huɗu shine malam ya ce nawaqidu tauhid wa nawaqisuhu, wato abubuwan da ke warware ma musulmi tauhidin shi ko kuma su naƙasa shi, su tauye tauhidin nashi. Abubuwa ne wanda idan musulmi ya hausu ya aikata su, to tauhidin shi gaba ɗaya ya warware ko kuma ya tawaya. Wato abin da yake nihi a nan, kufurun alkhariju anil milla aw kufurun duna kufurin, ko mutum ya kafirce ya zama gaba ɗaya ya bar millan musulunci, ko wani kafirci wanda shi bai kai ga martaba a ce ya fita imani ba ga baki ɗaya, amma dai abubuwa ne wanda suke taɓa tauhidi su kasara shi ko su rasar da shi. Malam ya ce nawaqidu tauhid wa nawaqisuhu, abubuwan da ke warware tauhidi kuma ko su kasara shi. Na farko ce alkufuru wa shirku wa anwa'uhuma, wato kafirci da shirka da kuma nau'ukansu. Wannan kafirci da shirka da nau'ukansu su ne suke tauye imani ko kuma su warware imani, ko su ne suke tauye tauhidi ko su warware tauhidi na mutum. Abu na farko ma ne ce ta'ariful kufur, wato yana son ya faɗi menene ta'arifi na kafirci. Alkufuru fil lugha, ma ce abin da ke alkufur a lugar larabci huwa tagadiyatu, Wa satru shine lulluɓe abu ko ɓoye shi. Wa kullu shay'in gatta shay'an faqad kafarahu. Duk wani abun da ya lulluɓe wani abu, to wannan wato ya zama kafarahu, ai ya lulluɓe shi, ya ɓadda shi, ba a ganin shi. Fa yutlaqu alal laili, shi yasa ake ce ma dare haka, li'annahu yasturu bi zulmatihi kulla shay'in, don shi dare yana suturta, yana rufe da irin duhun shi kowane irin abu in ya zo ba a ganin shi sai daren. Wa alal bahari, kuma shi ma teku ko gulbi ana ce masa haka, lisatrihi ma fihi, saboda yadda yake rufe abin da ke cikin shi. Wa alal mazlum, haka nan kuma mutumin da wato haka nan kuma wato duhu, idan duhu ya zo, li'annahu yasturu shams, don yana zuwa ya rufe rana. Idan ya zo shi a duhun dare, to rufe hasken rana yake, don haka shi ma akan danganta shi da a ce kafara shamsa, ko kuma a ce a kafarar huta, ko kuma a ce wato a kafara layura, wato ya ruhe ba a gani ko kuma baya bayyana. To wannan dai a luga ne na Larabci. In an ambaci kafara bi ma'ana satara, ko kafara bi ma'ana gatta, ya rufe wato ba a gani, ko kuma ya lulluɓe shi, a lugar Larabci haka abin yake badawa. Wa minhu, na daga cikin irin wannan tasmiyatul kafarat, wato kafarori da ake kiran su da suna alkafaratu, li'annaha tasturu dhunub, don tana lulluɓe zunubi. To zunubi ne aka yi, ta zo ta lulluɓe shi. Mislu, kwatankwacin kafaratul iman, a kafaratul aiman, wato kafara ta rantsuwa. Mutum ya rantsuwa, ya zo ya kafara, sai ta lulluɓe wannan rantsuwar. Wa kafaratu zihar, ko kuma kafara irin ta zihari, wanda wani mutum zai yi zihari da matarsa, a ce yi kafara. To wannan wato laifin da ya yi na ziharin, to kafara da ya ta lulluɓe wannan a ziharin da ya yi. To wannan shine lugatan. Wal kufuru fil istilahi, abin da ke kufuru a istilahin Larabci, adamul imani billahi wa rusulihi, kin yin imani da Allah da manzannin shi. Sawa'un kana ma'ahu takdhibun, to duk ɗaya ne, wannan kin yin imani da Allah da manzannin shi akwai ƙaryatawa a ciki, am lam yakun ma'ahu takdhibun, ko ba ƙaryatawa a ciki, bal shakkun wa raibun, ya zama kawai kokwanto ne da kuma wato ƙin natsuwa da abin da annabawan suka zo da shi, au iradun, koko dai kawai bijira ce, an hadha kullihi, duka wannan gaba ɗaya ana ce mashi kufurin, sunan shi kafurci. Hasadan, shin hasada ce ta sa mai ƙin yin imani da Allah ɗin ya ƙi imani, au kibran, ko girman kai ne, a ittiba'an li ba'dil ahwa, ko dai bin son zuciya ne, wani sashen son zuciya ne mutum ya riƙa ya ƙi yin imanin? Da ya ce ba'dil ahwa, abin da yake nufi nan galibi mafi yawa masu bin sashen son zuciya su ƙi imani da manzannin Allah, girmansu suke gudu kada ya kubuce, ko dukiyarsu suke gudu kada ta kubuce, ko jahin suna wato wajen ɓangaren kabila, ko wani abu da suke ganin idan suka karɓi wannan mutumin da ya zo a matsayin shugaba, to na shugabancin kuma zai zama ba su same shi yadda suke so ba. Duka wayannan abubuwa, malam ya ce al'ahwa, wato bin sauye-sauyen zuciya, a sarifati an ittiba'i risalati, wanda suke kautar da mutum ga bin manzancin manzanni. To wannan abin shine ya sa mai yin imani bai ba, ko wani abu daban, amma dai istilahan Wato a istilahi na shari'a, da zaran mutum ya ƙi imani da Allah, ya ƙi imani da manzo, to duk dalilin da ya sa bai hakan ba daga cikin dalilan da malam ya kawo, ko wannan dalilan ko ma waɗansunsu, to kawai sunan wannan kafirci, wato wanda yake shine ma'ana ta shari'a ga ma'anar kalma alkufuru ko alkafiru. Malam ya ce wa wajahul alaƙa bainal ma'anar lugawi wal istilahi. To huska ta alaƙa tsakanin wancan wato ma'ana ta luga da kuma ma'ana irin ta istilahin shari'a, annal kafira, cewa dai shi kafiri, kada ga qalbahu anil imani, ya lulluɓe zuciyar shi daga karɓar imani, ya rihe ta rub, ya hana wani abu ya shiga cikinta na imani. Qala Lais, wato wani malamin luga Laisu ya ce, inama summiyal kafiru kafiran, wato ana ce ma kafiri kafiri, li'annal kufra, li'annal kafira gatta qalbahu, don kafirin wato ya yumƙe zuciyar shi, ya lulluɓe ta, ya hana wata masaka da gaskiya za ta kurɗa ta shiga cikin zuciyar shi ta yi tasiri ya karɓi abin da ake so ya karɓa. Abin da malam ke nufi a nan, wato idan mutum na da wani abu da baya son ya jiƙe, ana ruwa, to lulluɓe shi zai yi ko da leda ko da wani abu mai ƙarfi zai shiga ya lulluɓe shi ta yadda babu inda ruwan zai shiga, balantana ya jiƙa wannan abin. To shi zuciyar kafiri lulluɓe ta yi, ya yumƙe ta, ya hana ta ko ina gaskiya ta shiga. Wani lokaci kila da ƙin saurarawa, ko kuma tun kamin ƙin saurarawa in ta kama dole sai ya ji, ya zo ya ji, amma zuciyar shi ba a buɗe take ba, a rufe take, yadda ba ta jin gaskiya irin ji na karɓa. Da ka lulluɓe ta da ya ƙi yadda wani abu ya shige ta, balantana ya tasiri kanta. Shine ma'ana abin da Allah ya faɗa, afala ya tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Shin su mutane da ake karanta masu alqur'ani ba sa tadabburin alqur'anin ne, ko cikin zukatansu wato akwai kulle? Aqfaluha ai akwai makullai wanda aka kukkulle zukatan, ba sa karɓar gaskiya, ba sa jinta. To wannan kalma aqfaluha shi ya gwada cewa wato shi kafiri ga tsaha ya yumƙe zuciyar, babu abin da ke shiga cikin ta ya kai mata. Daidai wannan gabar malin ya ce wato nau'ukan kafirci wato nau'i biyu ne. Anwa'uhu ai anwa'ul kufur nau'ani, nau'in kafirci nau'i biyu ne. Nau'i na farko ya ce akwai kufur al'akbar, akwai kuma kufur al'asgar, wato kafirci babba da kuma kafirci ƙarami. To wane ne babban kafirci? Babban kafirci mana ce ma'anar shi at-takdhib, mutum ya ƙaryata manzon da aka aiko mashi, ya ƙaryata maganganun Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko kenan. Daga cikin babban kafirci a shak, mutum ya buɗe ma zuciyar shi ƙohohi na shakku. Duk abin da aka faɗa sai ya riƙa shakku, yana taraddudi cewa abin haka yake ko ba haka yake ba, haka yake ko ba haka yake ba. Idan bai yi imani ba to kawai shikenan kafiri ne. Abinda kuma ke imani shine sallamawa da yaƙini kan cewa abin nan haka yake, na yadda na karɓa. Daga cikin nau'ukan kafirci babba akwai al'iba'u, wato mutum ya ƙi, ya bijire, ya ƙememe. Ana cewa al'iba ko al'aba'u, ana ba shi fataha sama, ana ba shi kuma wasali ƙasa. Al'aba'u a ce ai aba an yattabi ar-rusul. Kalma aba'u wato ya ƙi karɓa, ya bijire, ya yi ƙememe. Wannan kafirci ne babba. Daga cikin nau'ukan kafirci manya akwai al'iradu, Wato shi ma bijira ne, ƙememe. Mutum ya yi ƙememe, ya bijire, ya ce ya ji, ya fahimta, ya gamsu, amma bai yarda ba, ba zai yi ba. Wannan shine iradi, mutum ya kau da kai, ya ƙememe. Sannan kuma daga cikin manya-manyan kafirci akwai annifaƙu, wato munafici. To wannan su ne nau'ukan kafir, wato wannan shine nau'i na farko. Dukkan su wannan da ya lissaho kafirci ne manya-manya, manya-manya. To akwai, wato akwai ƙaramin, akwai nau'in ƙananan ko kuma ƙaramin kafirci da irin yadda yake. Amma dai malam ya ce bari ya fara da annau'ul awwal, ya ɗan yi ɗan sharhi a kan shi, sannan kuma ya ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya. Malam ya ce annau'ul awwal, nau'in farko na kafirci, kufurun akbar, wato kafirci babba, ya sahibahu minal millati, yana fitar da ma'abucin shi daga musulunci. Wanda duk yake kan babban kafirci, munafici ya same shi, ko shakku ya same shi, ko bijira ta same shi, ko kuma shirka, to wannan wato yana fitar da ma'abucin shi daga millan musulunci gaba ɗaya. Wa huwa khamsatu aqsamin, ya kasa shi biyar kamar yadda ya kawo shi can. Wato cewa idan mutum ya samu kanshi a cikin ɗaya daga ciki, to ya sani ya shiga babban kafirci. Awwaluha, na farkonta, kufur takzib, shine kafirci na ƙaryatawa. Wa huwa itiqadu kadhibir rusul alaihi salam, shine mutum ya ƙudurce wani abu cikin zuciyar shi cewa manzannin nan da aka aiko ba gaskiya ba ne ba, ƙarya suke yi, Allah bai aiko su ba, kawai sun ƙirƙira haka ne don su samu girma ko su samu matsayi. To wannan kafirci ne na ƙaryatawa. Au yunkiru almukallifu shay'an min usuluddin, ko kuma a samu shi mukallifi wanda aka kira zuwa ga addini ya musunta wani abu daga cikin abubuwa waɗanda suke takalifi ne na asullan addini. Ya ɗauki wani abu da aya ta kawo, ya ɗauki wani abu da hadisi ya kawo, lami lafiya cewa hakan yake, kawai ya ƙaryata abin. Au ahkamihi, ko kuma ya ɗauki wani abu na hukunce-hukuncen Allah ya ƙaryata. Au akhbari thabita thubutan qat'iyyan, ko kuma waɗansu labarurruka na hukunce-hukunce ko ƙisoshi wanda ke sun tabbata kuma tabbata ta yanke, shi ma ya ƙaryata, ya ce ai bai da wannan ba, wani abu ne wanda yake ma'alumun fidin bi darura, abu ne sananne, kowa ya san shi ala tawatir, kuma daruriyan kowa ya san haka, amma kawai a wayi gari ya ce shi bai yadda ba, ya musunta wannan. To wannan dukkan shi nau'i ne na ƙaryatawa. Malai ce kaman yunkir siyam, kamar wanda zai musunta azumi, ya ce bai yarda da shi ba, kun ba gaskiya ba ne ba. Wa yadda annahu yu'attilu bil intaja, wato yayi da awa cewa ai shi wato yana illanta wannan dalili na azumi da cewa wani abu ne wanda yake kawai wato an samar da shi ne ta hanyar in mutum na so ya yi, in baya so ya bari. Asali wata 'yar kafa ce wannan. Shi asalin watan azumin Ramadanu ba dole ba ne ba. Wanda ya so ya yi, wanda ya so ya yi, wanda bai so ba ya bashi. Haka Ramadanu ya fara a cikin kwanukan shi. Daga baya kuma aka aje wancan wato a ta'atil a cikin magana cewa faman shaida minkum shahra falyasumhu wa anta sumu khairul lakum, nake so in kawo.
Ku yi azumin, shi fi alkhairi gare ku. To yanzu ya zama daruriyan cewa kawai in dai mutum lafiya ya yi azumin. Wa man yadda'i anna qata'a yadi sariq, wanda duk yayi da'awa cewa yanke hannun wato barawo wahashiyatun, wannan abin ba daidai ba ne ba, ƙauyanci ne, gidadanci ne a ce a yanke hannun ɓarawo. Wannan abu ai zamananci ya wuce nan a ce a yanke hannun ɓarawo. To wanda ya wannan da'awa, to shi ma ya yi inkari ga wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen Allah, kuma kalmar kafirci ta haye mashi saboda takazibi ne ya yi akan wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala. To yan uwa masu albarka, insha Allahu ta'ala za mu kwana a nan wajen tattauna wato ita wannan ƙadiyya ta wato nau'ukan kafirci da kuma yadda ya rarrabu, ta yadda insha Allahu ta'ala in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun sake haɗuwa a halka ta gaba, za mu ɗora a kan ta biyu. Yanzu dai mun tattauna wato nau'in kafirci na farko wanda yake shine at-takzib, wa in kana shi ma ɗin bai ƙare ba ɗan saura, mun karkare abin da ya rage insha Allah ta'ala mu ɗora. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.